Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Maryam Dauda ga cikakkun labaran duniyar. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta kama gwamman masu zanga-zanga a jiya Asabar tare da harba barkonan tsohuwa don wargaza masu zanga-zangar da suka yi yunkurin zuwa ofisoshin gwamnati da ke Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, a rana ta uku ta zanga-zangar tsadar rayuwa da ake yi a kusan faɗin ƙasar. A jihar Kano da ke arewacin Najeriya, an harba akalla mutum ɗaya a wuya kuma an garzaya da shi asibiti, a cewar wani da ya shaida lamarin. Mutane 13 ne dai aka kashe a ranar Alhamis a lokacin da zanga-zangar ta rikide ta koma tashin hankali, a cewar ƙungiyar rajin kare haƙƙoƙin bil'adama ta Amnesty International, wacce ta zargi 'yan sanda da yin amfani da harsasai akan masu zanga-zangar. A jiya Asabar 'yan sandan ƙasar sun faɗi cewa mutane bakwai ne suka mutu a zanga-zangar a cikin kwanaki 3, amma ba su ɗauki alhakin kisan ba. An kama kusan mutane 700 a yayin zanga-zangar. Bayan haka jami'an tsaro tara sun jakata, a cewar sanarwar 'yan sandan. A jiya Asabar masu zanga-zangar sun tattara a wani babban filin wasa da ke Abuja. Amma 'yan sanda suka yi amfani da barkonan tsohuwa wajen wargaza su a lokacin da suka yi yunkurin yin tattaki akan wata babbar hanya zuwa tsakiyar birnin. Sojojin Isra'ila sun ce wasu hare-hare biyu da aka kai ta sama a yankin yamma da kogin Jordan sun yi sanadin kisan mayaƙan Falasɗina tara, yayin da rikici ya sake barkewa a yankin da Isra'ila ta mamaye. Wani jami'in ƙasar Masar ya faɗa a jiya Asabar cewa wata tawagar Isra'ila a ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar leƙen asirin Isra'ila Thomas Saad ta kai ziyara birnin Alkahira don tattaunawa akan batun tsagaita wuta a yaƙin Gaza. Amurka ta buƙaci Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da ya yi amfani da wannan damar ya nemi a tsagaita wuta bayan kisan jagoran siyasar Hamas a Tehran, babban birnin Iran. A cikin Gaza, adadin waɗanda suka mutu a yaƙin da aka kwashe watanni 10 ana yi tsakanin Isra'ila da Hamas ya kusan kaiwa 40,000. A jiya Asabar sojojin Ukraine sun faɗi cewa sun nutsar da wani jirgin ruwa na ƙarƙashin teku a yankin Sevastopol da ke ƙarƙashin ikon Rasha. Sun kuma kai hari a wani filin jirgin sama da ke kudancin Rasha da kuma wasu cibiyoyin ajiyar mai a yankunan Belgorod, Kursk da Rostov. Babban hafsan sojan ƙasar ya ce harin da aka kai a tashar jiragen ruwa ta Sevastopol ya kuma lalata na'urorin kariyar makamai masu linzami guda huɗu. Nan take da ya Rasha bata ce komi ba a game da harin na Sevastopol. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sabbin tashe-tashen hankula a kan titunan biranen Birtaniya a jiya Asabar sun yi sanadin jikkata 'yan sanda da yawa, yayin da suka fuskanci tarzoma a rana ta huɗu ta zanga-zanga biyo bayan kisan wasu yara mata uku a arewa maso yammacin Ingila a farkon wannan makon. Tarzoma da ta ƙunshi ɗaruruwan masu zanga-zangar nuna kyamar baki ta ɓarke a garuruwa da birane da yawa a cikin 'yan kwanakin nan, bayan da wasu bayanan ƙarya suka karaɗa shafukan sada zumunta da ke cewa wanda ake zargi da kai harin da wuka a ranar Litinin ɗin da ta gabata a wani ajin koya wa yara rawa a birnin Southport bako ne mai tsatsauran ra'ayin addinin Islama. 'Yan sanda sun ce matashin da ake zargi da aikata harin mai suna Axel Rudakubana, ɗan shekaru 17, a birnin Cardiff na ƙasar Wales aka haife shi. Amma duk da haka ana ci gaba da gudanar da zanga-zangar nuna kyamar baki da musulmai, lamarin da ya rikide ya koma tashin hankali da tarzoma. Na baya-bayan nan shine na birnin Sunderland da yammacin shekaran jiya Juma'a. 'Yan sanda a Liverpool sun faɗa a jiya Asabar cewa an jikkata wasu jami'ai yayin da suka yi ƙoƙarin kwantar da tarzoma a tsakiyar birnin. An kashe akalla farar hula 37 yayin da wasu 212 suka jikkata a wata fashewa da ta auku a wani shahararren gidan cin abinci da ke kusa da gabar teku a babban birnin Somaliya da yammacin shekaran jiya Juma'a, a cewar ministan lafiya na ƙasar. Harin da gwamnatin ƙasar ta ɗora alhakinsa akan ƙungiyar mayaƙan Al-Shabab. Ministan lafiya Alhaji ya faɗa a wani taron manema labarai cewa 11 daga cikin waɗanda suka jikkata a harin na Mogadishu suna cikin mawuyacin hali.
Wannan dai shine hari mafi muni da aka kai a ƙasar da ke nahiyar Afirka tun bayan wasu tagwayen hare-haren bama-bamai da aka tada a kusa da wata kasuwa a cikin watan Oktoban shekarar 2022, inda mutane akalla 100 suka mutu, wasu 300 kuma suka jikkata. Bayan farar hular da aka kashe a gidan cin abincin, kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar Abdifatah Aden ya ce an kashe soja ɗaya a yayin harin. Ɗaya daga cikin maharan ya tarwatsa kansa yayin da jami'an tsaro suka kashe wasu uku. Aden dai ya ce an kama ɗaya daga cikin maharan.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Masu sauraro, sallama a gare ku tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Halima Abdulrauf ce ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo, shin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo.
Maza da 'yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ma ba sa ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan makon za mu yi nazari ne akan tasirin dandalin sada zumunta wajen haɗa kan al'umma, ganin yadda matasa a Najeriya suka yi amfani da kafofin sada zumuntan a cikin watannin baya-bayan nan wajen yin kira ga 'yan uwansu a kusan dukkan sassan ƙasar su fito zanga-zangar lumana na nuna adawa da yanayin tsadar rayuwa da aka shiga. Lamarin da ya jefa miliyoyin mutane cikin tsananin talauci, inda wasu ba sa ma iya cin abinci ko sau ɗaya a rana. Tun sama da watanni 3 ne dabban matasan Najeriya a dandalin sada zumunta suka fara nuna aniyar gudanar da zanga-zangar lumana don bayyana bacin ransu ga tsadar rayuwa a ƙasar, wanda suke alakantawa da cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi, inda suke neman a dawo da tallafin don kawo sauƙi ga al'umma. Yanzu lokaci yayi da za mu ji yadda matasan Najeriya ke kallon tasirin kafofin sada zumunta ga zanga-zangar adawa da yanayin tsadar rayuwar da ake ciki.
Sunana Usman Abubakar Ibrahim. Wa'annan dandalin sada zumunta da aka yi amfani da su wurin kiraye-kiraye saboda mutane su fito wannan zanga-zanga ya nuna cewa wannan kafafen sada zumuntan ya yi matuƙar ba da gudunmawa wurin tattaro kan al'umma saboda a fito a yi zanga-zanga. Wayannan dandalin sada zumuntan kuma, wayanda suke kiraye-kirayen da wayanda ake kira, mafi yawancin su matasa ne. Saboda haka wannan abin yana nuna cewa wayannan dandalin za a iya amfani da su saboda kiraye-kiraye, ba don zanga-zanga kaɗai ba, kiraye-kiraye saboda abubuwan da zai amfani wayannan matasan su karan kansu, kamar samun aikin yi, ƙara karatu da sana'u da damansu. Saboda haka wannan kira nake ga matasa, ya kamata mu fahimci cewa wannan dandalin sada zumunta wato sun zo kuma ba tafiya za su yanzu ba, kuma suna da matuƙar ƙarfi, suna da matuƙar mahimmanci wajen kira zuwa daga komai ma. Amma ya kamata matasa su fahimci cewa wannan dandalin sada zumunta, idan aka yi amfani da shi wurin kira zuwa ga abubuwan da zai amfani rayuwar matasan, tunda su suka fi amfani da shi, gaskiya zai matuƙar ciyar da rayuwar mu matasa gaba.
To, bari mu ji daga bakin kwararriya akan bambanci tsakanin yin zanga-zanga a ƙasashen da suka ci gaba da waɗanda ke tasowa kamar Najeriya.
Sunana Dr. Hauwa Babura. To, rahoto dai a game da wannan abu da ke faruwa a Najeriya, wato zanga-zanga da ta fito, kamata ya a ce zanga-zanga ce ta lumana, wanda zanga-zanga a zamanin nan da ake yi a ƙasashen da aka ci gaba tana tasiri wajen kawo canji, wajen kawo kulawar shugabanni akan matsalolin da 'yan ƙasa suke ciki. Shine ma'anan zanga-zanga ta lumana. To, kamar dai yadda muka sani, su ma ƙasashen waje da suka fi mu a komai a yanzu, a da can su ma in an tashi zanga-zanga ana samun mutane ɓata gari da suke zuwa suna yin abubuwa marasa kyau, fasa kantuna, sace-sacen kayan gwamnati da kayan jama'a. To, yanzu dai wannan zanga-zanga da aka yi a Najeriya mun samu matsaloli da yawa, especially a jihohinmu na arewa. Mun ga inda aka riƙa farfasa kantunan mutane masu ƙananan kasuwanci da manyan kasuwanci, hatta abubuwan gwamnati. Abin ya bakanta min rai.
Na'am, malama, ya kuke wayar da kan matasa akan irin wannan yanayin da aka shiga a bisa kiran a yi zanga-zanga a social media?
Har abada muna ta yaƙi a kafofin sada zumunta na zamani don mu canja wa mutane tunaninsu da ra'ayinsu akan mu tashi tsaye, ba ma Najeriya ba, gaba ɗaya 'yan Afirka. A yanzu haka wannan rahoton da nake Yi ina yin sa ne daga Rwanda. Na taho Rwanda, ni ce mai Teach Africa Today. Duk abin da muke yi, muna nuna wa 'yan Afirka mu tashi tsaye, mu haɗa kai, mu yada ɗabi'unmu na baya waɗanda ba sa tasiri, mu ɗauki waɗanda za su taimake mu, mu koya daga ƙasashen da aka ci gaba, abin da ya musu da wanda bai musu ba, kar mu ɗauka mu zubar. To yau mu ma gashi nan mun tsinci kanmu a cikin duhun jahilci. Zanga-zanga da ya kamata ta kawo mana ci gaba, amma tana kawo mana ci baya. Daman yaya muke ginannukanmu da abubuwanmu na tasirin rayuwa ba su gama ginuwa ba, yanzu ake abin baƙin ciki. Akwai wani guri a Kano da aka gina shi, gashi nan na kawo wato ingancin rayuwar yara, an zuba millions a ciki, an yi ginin nan. Lokaci ɗaya yanzu ɓata gari sun je sun ragargaza, suka ƙona, suka cinna wuta. To yanzu wannan wa suka yi wa asara? Ni a ra'ayina ba gwamnati ba ma suka yi wa asara, mu kanmu jama'a suka yi wa asara.
Wani mataki kike ganin ya kamata a ɗauka a daidai wannan lokaci?
Ina so mu san yadda za mu kawo hanyoyin ci gaba da jajircewa, canja wato tunanin ɗan adam. Wallahi wallahi, in ba mun zo mun tashi tsaye da canja tunanin ɗan adam ba, ko me aka kawo mana ba zai tasiri ba. Akwai ɓata gari suna nan tun daman kafin a fara zanga-zangan nan. Ni kaina sai da na fito ina ta jan hankali cewa duk wanda ya ga ɓata gari bai tsai da su ba, ba su haɗa kai sun yi wani abu aka ba, to da su da ɓata garin duk ɗaya suke. Sai mun haɗa kai sosai, sai mun koyi kishin ƙasa da kishin junanmu. Wannan abu ya mugun ɓata min rai ganin yadda suka janyo mana ci baya. To muna roƙon Allah ya kawo mana fahimta da ilimi, ya haskaka mana gabanmu saboda mu san me ya dace da mu. Lokaci ya zo da ko ina abin ci gaba ake a duniya, amma abin baƙin ciki mu muke janyo wa kanmu ci baya. Ba a mugun sarki sai da mugun bafada. Amma dai definitely in shugabanninmu suna da matsala, to mu mabiya baya 'yan ƙasa mu ma muna da ita, kamar yadda wannan zanga-zanga ta nuna. To Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki.
To masu sauraro, kar ku shafa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Muryar Amurka. Yanzu lokaci yayi da za mu sada ku da wani jagoran matasa mai fafutukar ganin an kawo sauyi cikin al'umma tare da sauya tunanin shugabanni akan yadda suke kallon tasirin kafofin sada zumunta, wanda zai fara da bayani akan tsare-tsaren da shafukan yanar gizo suka kawo a yanzu.
Sunana Ibrahim Hussein Abdulkarim. Lallai zamani ya canza, lokaci ya juya, kuma rayuwa dole za ta sauya. Allah ne ya albarkaci wannan zamani.